A makon nan ne dai hukumar aikin hajji ta ƙasa ta sanar da kuɗin kujerar hajji wanda ya kai naira miliyan 8.5. A saboda hakan ne ya sa shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi, Malam Imam Abdulrahman Ibrahim Idris, ya kira taron manema labarai a ofishinsa dangane da sanar da kuɗin kujerar hajji da kuma ranar da za a rufe karɓar kuɗin aikin hajjin. Hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi dai ta sanya ranar 4 ga watan Fabrairu domin kammala biyan kuɗin aikin hajjin bana na shekarar 2025. Ya ce bayan hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta fitar da jadawalin kuɗin aikin hajjin bana, a shiyarsu ta Bauchi za a biya naira miliyan 8,457,685 da kwabo 59.
Na farko, muna so mu isar muku da cewa lallai National Hajj Commission ta ayyana kuɗi na ƙarshe a matsayin abin da za a biya, wato kuɗin aikin hajji na bana. To shine a wannan shiya tamu za mu biya naira miliyan 8,457,685 da kuma kwabo 59. Wannan shine abin da kowane mahajjaci wato zai biya a matsayin kuɗin aikin hajji na bana shekara 2025. Sannan mun ayyana wato deadline, rana na rufe karɓar wannan kuɗi, ranar 4 ga watan 2 shekara ta 2025. Wannan shine rana da muka sanya shi a matsayin wato ranar rufe karɓar wannan kuɗi, sai dai in wani abu ya canja daga ita National Hajj Commission. Amma matuƙar ba wani abun da ya canja, wannan ita ce ranar da muka sanya. Duk wanda yake buƙatan ya zama ya yi participating a cikin hajjin bana, ya tabbatar cewa ya biya kuɗi kafin wannan rana na 4 ga watan 2. Matuƙar kuɗin shi ya wuce wannan, to babu wani guarantee ga cewa zai iya samun slot wato na tafiya aikin hajji a bana. Sannan muna sanar da duk wanda suka riga suka biya kuɗinsu ga baki ɗaya, waɗannan daga yau 21 har zuwa abin da ya samu, ƙofa yana buɗe, kowa ya zo ya karɓi fom ɗin shi domin ya je ya cika ya dawo mana da shi don a yi amfani da shi wajen ɗaura shi a kan e-track don samun biza da zaran sun buɗe. Saboda haka muna fata 'yan uwa za su yi ƙoƙari su ba da haɗin kai. Ƙananan hukumomi, Hajj Affairs nasu, su yi ƙoƙari su zo nan headquarter domin su karɓi forms na adadin mutanen da suka biya kuɗi ta wajensu. Waɗannan su ne sanarwa da muke yi ga dukkan maniyyata, da duk wanda ya ji zai iya isar ma kowane maniyyaci. Insha Allahu shi ne abin da za mu tafi a kai har zuwa kuma mu ga abin da Allah zai yi.
Sannan ya ce ba za mu iya ba da tabbacin samun ƙarin lokaci ga dukkan maniyatan da suka kasa kammala biyan kuɗaɗensu ba, ko dai mutum ya biya kuɗin ko kuma ya rasa damar zuwa hajjin 2025. Wannan dai yana zuwa ne yayin da hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta tunatar da maniyatanta dangane da biyan kuɗaɗen aikin hajjin bana na shekarar 2025 domin zuwa ƙasa mai tsarki. Idan dai za a iya tunawa, hukumar alhazai ta ƙasa ta sanya wa'adin ranar 31 ga watan Janairun 2025 ga maniyata domin su kammala biyan kuɗaɗensu na aikin hajjin bana. Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Farfesa Abdullahi Usman, ya nuna cewa maniyatan da suka gaza biyan kuɗaɗen kafin wannan lokaci sai dai su haƙura da zuwa ƙasa mai tsarki ta Saudiya a bana.